Fa yaƙi tsakanin ƙasar Amerika da Iran ya dawo ɗanye shakaf, ko in ce ya dawo sabo, biyo bayan da aka wargatsa teburin sulhu a ƙasar Pakistan. Kamar da kowa ya sani, ƙasar Pakistan ta yi hosting ɗin zaman sulhu tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika, inda kowace ƙasa tsakanin ƙasashen da suke yaƙi, ƙasar Iran suka tura wakilansu, ƙasar Amerika suka tura wakilansu, ciki da JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amerika. Idan ba ku manta ba, kowace ƙasa ta ba da ƙudurin abubuwan da suke buƙata. Iran ta ba da abubuwa guda 10, Amerika ta ba da guda 15 ne fa. A ƙarshe ko sai aga JD Vance ya yi post na social media da ke cewa fa zaman sulhu bai yiwu ba, don haka an koma ɗanye shakaf. To halin yanzu nake muku magana fa, ana can ana faɗa akan waye ne zai mallaki Strait of Hormuz. Ƙasar Amerika ta ce fa mu za mu mallake shi, sai wanda muga dama ya shiga. Ita ma ƙasar Iran ta ce fa ai wallahi mu za mu mallake shi, mu muke da daman bar wanda zai shiga. Cikin dalilan da yasa ba a samu matsala ba, ko in ce samu zaman sulhu tsakanin Amerika da Iran ba, shine akan maganar hada makamin nukiliya, domin ƙasar Amerika ta buƙaci ƙasar Iran da ta ajiye hada makamai da makamin nukiliya. Ƙasar Iran ko ta bata amince da maganar kera makamai ba, ko da ta yarda da maganar daina kera makamin nukiliya, amma makamai fa ba ta daina kerawa ba. Trump ya ikiran da cewa fa sojin ƙasar Amerika a halin yanzu sun shirya, suna shirya su je su ƙara tarwatsa ƙarfin da Iran ta rage wa take da shi. Sannan kuma su ƙara cewa fa maganar nukiliya is a red line, non negotiable, ma'ana ƙasar Iran ba ta taɓa mallakan makamin nukiliya ba. Yanzu nake muku magana fa, sojojin ƙasar Amerika da sojin ƙasar Iran fa suna Strait of Hormuz. Su ma ƙasashen Amerika sun ce kamar yadda sojin Iran suka ce fa ba su bari a shiga da komai daga cikin Strait of Hormuz ba ta ƙofar su ba, haka su ma sojin ƙasar Amerika sun ce duk wani abu da ya danganci ƙasar Iran ba su bari ya wuce ba, sai sun toshe shi. Kai idan ma ka ba ƙasar Iran wani kamashi domin ka wuce, sai sun fasa jirgin ka, ba su bari ka wuce ba, su ma sun toshe. Wani abu kuma sabo da ya ƙara shiga shine Donald Trump ya ikiran da cewa har-haren da zai kai nan gaba fa ba wai iyaka Iran zai tsaya ba, zai ƙara zai extend din shi zuwa ƙasar Lebanon, wato wajen Hezbollah kenan. Amma dai kamar yadda aka saba a har kullum, ne Alhaji Abis ɗin gargajiya. Idan wani sabon abu ya fito zan sanar da ku. Allah ya sa mu dace, sai an jima ku. Spread the love and not the hate.
Wato bayan awa 21 da aka yi ana tattauna tsakanin Amurkawa da Iran a Islamabad, babban birnin Pakistan, ba a cimma matsaya ba. Shi menene dalili? Amurka ta bijiro da wasu tsari guda uku wanda Iran ta ki amincewa da ko ɗaya daga ciki, yayin da Iran ta bijiro da tsari guda uku wanda Amurka ta ki amincewa da ko ɗaya daga ciki. Menene wayannan tsaruka? Da farko, Amurka ta bijiro da tsari na farko shine Iran ta bata tabbacin cewa har abadin abada ba za ta sake wani tsari da yake da alaka da nuclear weapon ba, ko kuma uranium na nuclear power. Na biyu, Iran ta buɗe Strait of Hormuz. Na uku, Iran ta yanke duk wani alaka da yake tsakaninta da Hezbollah na Lebanon da kuma Houthis na Yemen, wato allies ɗinta. Wannan shine abu uku da Amurka ta bijiro da shi wanda Iran ta yi kunnen kashi, ta ce ko guda ɗaya ba ta da niyyar cimmawa. Yayin da Iran ta bijiro a tsari guda uku ma Amurka. Na farko, ki cire duk wani sanction, bashi kuɗaɗenmu da kika riƙe a Bankin Duniya da wasu tsare-tsare na takunkumi da kika saka mana, sai kin cire su gaba ɗaya. Na biyu, duk wani alaka da kuma yaƙe-yaƙe da kike yi tsakaninki da Hezbollah na Lebanon da kuma Yemen da Houthis, ki cire musu ido, ki bar su, waɗannan allies mu ne, ba mu buƙatar duk wani abu da ya shafe ki alakantu da su. Na uku, dole a ba mu Iran ci gaba da jagorancin Strait of Hormuz kamar yadda suka ce a yanzu yana ƙarƙashin ikon su, kuma za su ci gaba da saka toll gate a wannan Strait of Hormuz domin karɓar kuɗaɗe da duk wasu tsare-tsare, yayin da Amurka ta ce ba za ta yi da ba. Wayannan abu guda uku da Iran suka gindaya da shi wanda Amurka ta ki amincewa da ko ɗaya. Na uku ne ma Amurka ta amince, amma kuma tana da sharaɗin cewa sai alakan ya zama da Amurka da Iraniyawa su ne a wurin. Ka duba ƙarfin hali, barawo da sallama. Kai kana can a Europe, nan Middle East ne, ka zo kofan gidan mutum ka ce dole kula da wannan Strait of Hormuz, dole kai ma kana daga cikin wanda za ka yi a matsayin kai waye? Wannan dalilin da yasa aka kasa cimma yarjejeniya da Iran ta shiga da rufe Strait of Hormuz, mataimakin shugaban ƙasar Amurka ya ɗauki jirgin sa ya koma. Menene zai biyo baya? Harsashe muke, amma a cikin 'yan satukan nan da watanni da za su gabato za mu ga menene matakin da Amurka za ta ɗauka, menene matakin da Iran za ta ɗauka. Yayin da Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta ma Isra'ilawa, kuma da Iran ta ci gaba da rufe Strait of Hormuz, yayin da ta ce idan kuma suka ci gaba da lugudan, su ma kuwa za a ci gaba da watsa musu lugudan wuta. Menene zai iya faruwa? Abin da zai iya faruwa ni a harsashe na shine yaƙi ne zai ci gaba. Yaƙi ne da zai ɗauki tsawon shekara 4, shekara 10, kuma shekara 20 ana yi. Amma kuma a matakin da ake ciki yanzu, Amurkawa sun manta wani abu guda ɗaya. Ku kuka nema zaman sulhu, bai kamata a ce ku kuke zuwa da dokoki da kuke buƙatar sai an cimma muku shi ba. Da ya aka dawo da Iran teburin sulhu ne ma tukuna? Sanda aka nemi Pakistan, aka nemi China da Rasha duka kafin Iran ta zama ta zo wannan teburin sulhu. Sannan ku bijiro mata da abin da kun san tabbas tun kafin zaman sulhu ba za ta amince da shi ba. Wato duk ƙasashen duniya wanda suke da ƙarfin soja za su iya zuwa su sa a buɗe Strait of Hormuz da ƙarfi, sun amince, su sun gwammaci su biya kuɗi domin su wuce Strait of Hormuz. Kai kaɗai ne Donald Trump da kai da Isra'ila kuke da matsala da wannan abun. Wai shin kai kaɗai kuma bayan da cewa da kai da Isra'ila, yanda super power ɗinku yake declining, China take rising, ga North Korea, ga Rasha, ga su Pakistan suna goyon bayan Iran, ga kuma Iran ita ke kere-kere makamanta, menene dalilin da yasa kuke tunanin za ku iya nasara? Wannan abu ya ɗaure mun kai. Amma amsa mai sauƙi ne.
Girman kai da izza irin na giyan mulki shine babban matsalar da Amurka take fama da shi, kuma shine irin wannan girman kai da izza na giyan mulkin da ya sa duk wata ƙasa da take mulkan duniya ta durƙushe. Faɗar da ta san ba ta da riba. Ka gane, kamar mutum ne yake caca, aka ci miliyan 1 sa a caca, sai ga cewa yanzu bari ya ƙara saka miliyan 1 saboda yana da tabbacin in Allah dan ya saka zai sami miliyan 10. A haka har kuɗin sa ya ƙare, zama matsiyaci. Wannan shine babban matsalar da Amurka take facing, kuma ina da yaƙinin in ba ta yi wasa ba, wannan faɗin shine sanadiyan kifewar ta warwas. Kuma wannan faɗin tabbaci muna da shi a rubuce a tsarinmu na addinin Musulunci, wannan faɗin shine sanadiyan Isra'ila, kuma na yadda 100%. Amma ba yana nufin cewa wannan wanda ake currently ba. Zai iya yiwuwa a tafi a tafi hutu, a dawo a tafi hutu, amma sanadiyan wannan rikicin ita ne ƙarshen Isra'ila. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya samu dace.
Yanzu muke magana da Shakuruntu, ya ce ni harkar gas nake yi, gas nake, kuma so nake in zama babban ɗan kasuwa ko babban malami, saboda mu zan muna da kuɗi, mun fi ƙarfin nan gaban ana wa'azi a zo ana ɗaga hula, ana wa'azi ana ɗaga hula. Addinin Musulunci ya fi ƙarfin haka. Kamata a ce kowa anan ya bada, a bashi account, a rubutu da shi, ya faɗi nawa zai dinga bayarwa duk wata a cikin kuɗin ka. Ba san daga hula an ce jama'a ba manzan lazi haba. Musulunci da hula za a nema masa taimakon gudanar da shi. So muna muku addu'a, wasu su arziki a cikin ku, su yi kuɗi. Wata ran a ce da jirgin mu za mu taso tun daga Najeriya mu zo mu sauka a nan da private jet, an sa Sunna, Sautin Sunna private jet. Da mutane sun raina malamai, suna raina malamai.